ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أكدو الحمد لله، الحمد لله. Yau muna 15 ga watan Jumada a Saniya, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 18 ga watan ɗaya shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabu salata ar Rasulullah. Za mu tashi babi na 86. Malam ya ce babu minhu akharu ko kuma babun akhar kawai. Ai ma'ana wannan ma babi ne irin wanda ya gabata, shi ma dai yana bayani ne akan me, akan irin gashi nan, akan ainihin babun akhar ay yuzkaru fihi ma yaquluhu al-musalli idza rafa'a rasahu min ar-ruku'i. Shine ma'ana. Shi ma wannan dai babi ne da yake mana bayanin abin da mai sallah zai faɗa yayin da ya ɗago kansa daga ruku'u. Shine ma'anar babun minhu akhar. Minhu yana komawa zuwa babun baya. Ai shi ma wannan babi ne irin na baya, irin na baya. Hadisin da zai kawo ma yana da alaka da hakan, zikirin da ake fada, an gane, mai sallah da zai fada yayin da ya dago daga ruku'u. Gashi nan: حدثنا الأنصاري قال حدثنا معنون قال حدثنا مالك عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة daga أبي هريرة أن رسول الله ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ya fada ya ce, idza qala al-imamu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, faqulu, kaji ba ku kuma ku fada ku ce rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Ka gani, kaga ma yaqulu ko al-musalli ko idza rafa'a, an gane, rabbana walak, in ka tsaya iya nan ma yayi, ba sai ka ci gaba ba cewa mil as-samawati wa mil ardi wa mil ma bainahuma. Shi ma wannan sunna ne, iya nan ma ka tsaya yayi. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu faqulu, ku kuma mamu kenan ku faɗa ku ce rabbana. Da su ake sallar, su ma suna zuwa da su ake sallar. Rahimahullahu ya ce sami Allahu liman hamidahu ma'anarsa ajaba man hamidallah, Allah ya amsa, an gane, ya amsa wa wanda ya gode wa Allah. Anan sun ce kalmar sami'a ya zo da ma'anar ajaba, wanda Allah yana mai neman lada, tunda ana yi tahmidi ne dan neman lada. Gode masa, ya Ubangijinmu, ka karɓi godiyar da muka yi ma, ka karɓi addu'ar da muka yi ma. Walakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka, ala ma hadaitana, akan shiryantar da mu da kai, gashi mun tsaya gaban ka muna sallah. Wannan ai shi kansa baiwa ce, ya kamata ka gode wa Allah. Da wani yana nan baya sallah, kai ku Allah ya jawo ka, ya ainihin kirawo ka, yazo kake sallah. Allah mun gode maka, mun gode maka da ka shiryantar da mu akan sallar nan da muke, kuma ka karɓa abin da muke yi. Faqulu, ku faɗa ku ce rabbana walakal hamdu. A wata riwaya ta Imam al-Bukhari, faqulu, ku faɗa ku ce Allahumma rabbana walakal hamdu. Akwai wata ruwayar walakal hamdu, an gane, malam yake cewa a cikin Fathul Bari wa fihi raddun. A wannan akwai raddi ga shehu babban malamin mu, an gane, Ibn Qayyim, da ya ce ai babu wata ruwaya da ta zo da cewa a hada Allahumma da wawi. To akwai kuma ruwayoyin, wataƙila shi kuma bai gani ba ne. Ina fata an gane, ce uzurin da za yi shehul islam kenan Ibn Qayyim. Ibn Qayyim a wata maganganu da yake sai ce shi babu inda aka ce a hada Allahumma rabbana wa lakal hamdu, sai dai rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, amma babu Allahumma wa lakal hamdu. Yace to ga wannan ruwaya ta tabbata, tana nan a Buhari. To ga kuma ga duk mahaddaci ne, duk wani littafin ya haddace su, duk ya haddace su, amma zai iya wani sa'in baka dan kuma kai bita ba, hususan sanda yake maganganun in dai Azadul Ma'adi ne, to dan mun makatabarsa tana nesa, an gane, ma'ana da kai Zadul Ma'adi lokacin da ya fito daga kurkuku da shi da babban malaminsa, bayan malaminsa ya mutu, Shehul Islam Ibn Taymiyya, shi kuma ya fito, dan haka ya hijira daga garin, akan hanya ya rinka yin littafin. Kaga za a yi ma'uzuri. Ina fata an gane, da bukatuwar an gama a ɗauko littafai kuma a bi, a ƙara bi, a ƙara bi. To Allah bai kaddara ma haka bai rasu. Shine Albani ya ce da buƙatar littafin nan a yi ma aiki sosai, an gane ko? Eh, to yayi din, amma ya an ce ya bata.
Ya yi wani littafi mai suna At-Ta'liqatul Jiyad ala Zadil Ma'ad, da kansa yake faɗi, yace amma cikin hijira da nayi tsakanin ainihin wato daga Sham ɗin zuwa koma ina jin ko ina ne, Oman, zuwa Oman, haka dole za a ɗeba littafanka. To anan aka samu ɗan suka faɗi wata ila a hanya, anan aka rasa shi. Littafin nan nasu a ce an same shi, da bakin sa yake baɗe shi Muhammadu Nasiruddin Albani, yace na yi wa littafin ta haƙiƙi shi Zadul Ma'adin, gaskiya za a ƙaru. Yace na samu At-Ta'liqatul Jiyad ala Zadul Ma'ad, amma yace ya bata. To Allah ya sauka. Haka Allah bai kaddara za mu gan shi bane ko kuwa Allah ya ba waɗansu dama su yi mara aiki din, Allah ka ba su. Malam ya ce mala'iku ne wanda suke sararin samaniya din, ko kuma mala'ikun da suke halarta sallah, allazina ta'aqu fikum, wanda suka zo daga magariba da la'asko da wanda suke zuwa da asuba. Haka waɗansu malaman suka ce. To in aka dace da maganarka ta dace da faɗin mala'ika a faɗin a ainihin wato rabbana lakal hamdu din, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ghufira lahu, za ga ma taqaddama, abin da ya gabata, min zambihi. A can babun man tawadda'a ko babun ka wudu'ihi, kamar alwala annabi a abwabu tahara, mun tattauna wannan matsalar. Yace yadda malamai wasu suka ce jami'u ake nufi, amma a wancan hadisi na Sayyidina Usman bin Affan kenan a alwala, idan mutum ya koma zai ƙara samun bayani. Wannan hadisi na Abi Huraira, haza muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada kansa, sai isa Imam Tirmidhi ma yace hadisin hasanun sahihun. Akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Bayani mashru'iyyati qawli sami Allahu liman hamida. Lalle hadisin yana nuna mana an shar'anta faɗin sami Allahu liman hamidahu. Na biyu, bayani mashru'iyyati, hadisi yana nuna mana an shar'anta faɗin Allahumma rabbana wa lakal hamdu lil mamumi, ga mamu. Mamu shi zai ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Na uku, bai hadisin yana mana bayanin yadda mala'iku suke so, mala'iku su kansu suna da kwaɗayi, suna da son su ga sun yi tarayya da muminai a wajen sallarsu. Mala'iku su ma suna burin su ga sun shigo sun yi sallah tare da muminai, inda za su rinka yin amin dan amin ɗin muminai, su rinka me, su rinka tahmidi dan tahmidin mu, dan mun yi wancan ma an gane cewa suna yin amin, har da aka ce man wafaqa ta'minuhu ko ta'minal mala'ikati, shi ma gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wannan yana nuna mana, hadisin nan ya nuna mana haka. Sannan hadisin yana nuna mana zaburarwa, kai kanka ana zaburar da kai, kai ƙoƙari kaga ka kwatanta kun yi daidai da kai da mala'iku din wajen tahmidi din. Wannan kuwa ta hanyar sai liman yayi tasmi'i sannan zaka yi kenan, kamar yadda karatun yake nuna mana. Hadisin yana nuna mana falalar idan aka dace da faɗin mala'iku a wajen tahmidi, to falalar yana sabbaba wa mutum gafarar zunubansa wanda ya gabata, manya da ƙanana, duk gaba ɗaya yana aina ana dacewa da wannan. Wa minha, daga cikin fiqhin hadisin, ma qila, abinda aka faɗa aka ce innahu yustadallu bihi ala anna al-imama, akwai wanda suka kafa hujja da wannan hadisin cewa liman la yaqulu rabbana wa lakal hamdu, shi ba zai ce rabbana wa lakal hamdu, wato an raba ne, an raba ne. Wa ala anna al-ma'muma la yaqulu, kuma sun tafi akan cewa shi kuma mamu ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba, wato an raba zikirin. Shi liman shi zai ce sami Allahu liman hamidahu, kai kuma mamu kai zaka ce rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu, likauni zalika lam yuzkar fi hadhihi riwaya. Sun ce saboda ba ambata ba a wannan ruwayar. An gane, kama hakahu Tahawi, kamar yadda Imam Tahawi ya faɗa, wa huwa qawlu Malikin wa Abi Hanifa. Wannan shine fahimta Imam Malik. Kaga duk Maliki haka ake yi, ko ba haka bane? Liman zai ce sami Allahu liman hamidahu, ma musu ce mai rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Wa Abi Hanifata, wannan shine ra'ayin Abi Hanifa ma, cewa raba duti akai. Shi liman in zai dago zai ce sami Allahu liman hamidahu, ba zai ce rabbana lakal hamdu ba. Ku kuma yayin da za ku dago za ku ce rabbana lakal hamdu.
To haka ya ta kawo dai maganganun, yana ta kawo ainihin jawabai a nan wajen masu yawan gaske, amma bari zai dan faɗi wata magana nan gaba saɓani akan wannan matsalar. Bari mu karasa karatun. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Ai da man tunda muttafaqun alaihi ko mun faɗa, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada kan rawaito hadisin nan, sai yasa Imam Tirmidhi ya ce hasanun sahihun wal amalu alaihi, aiki akan wannan hadisi yake inda ba'd ahli ilmi, a wajen wasu daga mabota ilimi, min ashabin nabi, sahabban annabi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, an yaqula al-imamu, ga aikin liman shi ga abin da zai ce sami Allahu liman hamida, wa yaqulu man khalfa al-imami, wanda yake bayan liman shi kuma zai ce rabbana walakal hamdu, ko Allahumma rabbana walakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, kamar yadda muka faɗa sigogin nan dai guda uku ko guda huɗu ya halatta. Wa bihi yaqulu Ahmad, Imam Ahmad yana kan wannan fahimta. Kaga mun samu Imam Malik ma ko yana kan wannan fahimta, Abu Hanifa yana kan wannan fahimta, Imam Ahmad ma yana kan wannan fahimta. Amma wa qala Ibn Sirina, Muhammad ibn Sirina kenan, shi ma tabi'i ne, ya ce wa ghayruhu, ba shi kadai ba da wasu, yaqulu man khalfa al-imami, wanda yake bayan liman ma zai ce sami Allahu liman hamidahu, an gane, rabbana walakal hamdu, misla ma yaqulu al-imamu, kamar yadda liman zai faɗa. Wa bihi yaqulu Shafi'i wa Ishaq. Kaji malaman sun kasu gida biyu, ina fata an gane. A can uku, Imamu Malik, Imamu Ahmad ko Abu Hanifa, ko kace Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad sun tafi akan raba duti akai. A nan kuma Imamu Shafi'i da su Muhammad ibn Sirina, Imamu Shafi'i da Ishaq ibn Rahawayhi, dukkan su suna ga cikin tabi'i tabi'ina, ina fata an gane, sun ce a ba raba duti akai ba. Yadda liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, yayin da zai dago, in ya tsaya ya miƙe kyam sai ya ce rabbana lakal hamdu. Jama'a haka ake yi ba, an gane. To kai ma yayin da zaka dago ka ce sami Allahu liman hamidahu, yayin da ka tsaya kyam sai ka ce rabbana lakal hamdu, haka yake, an gane. Kamar da Albani wannan bayanin, yayin da kake dagowa daga ruku'u shine ya ka dago kana sami Allahu liman hamida, in ka tsaya kyam sai ka ce rabbana lakal hamdu, haka ma mu ma zai yi. Wannan ma ne fahimtarwa Imamu Albani. Albani ma akan wannan fahimta ya tafi ta biyun nan. Da Allah jama'a ya ce ba raba duti aka ba, kowa sai yayi. Amma bari mu ji abin da malam ya faɗa nan. Malam ya ce masala, akwai wata masala fi ihtilafi ahli ilmi, a wajen sabanin da mabota ilimi suka yi fi zalika akan haka. Yace bari mu karasa, tunda ainihin wato Imamu Tirmidhi ya dan yi mana bayani kenan, ai ya dan mana nunin an yi saɓani ko ga kuma sabanin Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad sun tafi akan an gane raba duti akai. Wannan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, kai kuma mamiya inda kake dagowa ka ce rabbana lakal hamdu. An kiyaye da kyau ko? Su kuma waɗannan malaman sun tafi akan me? Sun tafi akan cewa ba raba duti akai ba, kowa sai ya faɗa. An gane, liman zai ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, mamu ma zai ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu. Shine karasa kawo mana sabanin a nan diddai da malaman suka yi da abin da suka kafa hujja da shi. To kamar da nace muku akasari ba majerowa, an gane, na kan faɗi ƙarshen abin da malamin ya tattauna. Malam ya ce kada ta bayyana nan ya bayyana min ma sabaka dai, tun daga abin da Imamu Tirmidhi ya faɗa, an gane, da kuma abin da Imamu Munziri, babban malamin mu Imamu Munziri, yana da littafi da al-Ijma'u, da littafi, an gane, Allah ainihin wato al-Awsadu da al-Kabiru, duk da ya tattauna yakan jero mas'aloli, an gane, da malamai suka faɗa, ya faɗa abin da ya farin jaye a ciki, ya kawo ra'ayin wannan ya ce ga hujjarsu, ya kawo ra'ayin waɗannan ya ce ga hujjarsu, da ƙarshe ya ce ni ma ga abin da na zaba. Wannan zaɓi na sai ina ma za a yi littattafai da dama a kai. Na taɓa kawo muku wani littafi na Imamul Munziri da wani mutum ya project a kai, sunansa Al-Ikhtiyarat Al-Fiqhiyya lil Imamul Munziri fi Ahkamil Usra. Ya kai Abubakar, yana da buƙatar ka samu littafin, tunda kai dan hizba ne. Duk dan hizba yana da kyau ya samu littafin, tunda za ana yawan kai rikici na aure, ko ba haka ba ne? A ina, an gane ko, a ina? A hizba. Da bai kamata dan hizba a kama irin wannan rikicin na aure ba ya rasa yadda zai warware. Shi littafin wato duk abin da Imamul Munziri ya tafi a kai dangane da wani hukunce-hukunce na aure, abin da ya kawo kenan. An gane, sai ya kawo ma duk maganganun malamai tukun, dama haka yake. To ikhtiyaratin din da malaman ne to ɗaliban Saudi kai project yake suna da littattafai. Mu ko nan an baka ya garari mala ba za ka samu kuma Allah kai ta garari. Ina fata an gane. An gane 4,000 sayar mace Malam Kabiru yana da kirki, Malam Kabiru. To littafin Da Allah ana ganewa, ya ɗauka ya project ya kawo akan fi me fi fiqhil mu'amalati. Kun ga fiqhun mu'amala muna da buƙatar sa, hususan ɗan hizba yana da buƙatar sa. Ina ta gaya muku, su ake zuwa musu da fiqhul mu'amalati. Me mu'amala? Rikici na kasuwa, rikici na aure. In an ce mu'amala, duk abin da ya shafi harkokin kasuwanci ne, dan daman addini abu biyu ne, ɓangaren al'ibadatu, ɓangaren mu'amalatu. Muka lura ba kasafai muke karatu akan fiqhul mu'amalati ba, shi ma wata ran za mu sa littafi akai in Allah ya yarda, inda zai da lafiya. Ana ganewa? Muka lura duk fiqhul ibadatu muke ta tai. Ana ganewa? Abin da ya shafi fiqhul ainihin wato mu'amalati, a nan duk biyu a nan suke. Duk abin da ya shafi ciniki yana nan, an gane? Duk abin da ya shafi aure yana nan, duk abin da ya shafi gado yana cikin fiqhul mu'amalati. To shi kuma kun san abin da yi ƙato ne, dan na jin ya fi girman littafin nan nawa, katon littafi ne. Sai ya ware mana irin abin da Ibn Abdul Barr ya tafi akai, an gane, a fiqhul mu'amalati a cikin littafin sa al-Istizkaru 10 ne, da littafin sa at-Tamhidu 025 ne. Dan Allah ana ganewa? Sai ya ware mana shi project ne. Duk irin waɗannan ina zaburar da ku ne ku rinka lalubar su kuna karantawa, tataccen karatu ne aka yi, sai ga nan da nan ka karu. To haka aka yi a wancan littafin al-Ikhtiyaratu fi me fil ahkamil usrati, akan abin da yake nan kawai. Shi wannan babban malami Ibn al-Munzir zai kama maganganun malamai ne, ba wani malami da yake tattaro mana maganganun malamai irinsa a littattafansa. Sai ya tattaro maganganun malamai, sai ya faɗi wanne ya fi rinjaye a ciki bayan ya kawo hujjojinsu. To nan ma haka wannan malamin yake, duk inda zai kama nan masalon zai ce qala Ibn al-Munzir, ya kawo maganganun, ya kakkawo, sannan sai shi kuma ya ce ga abin da ya fi rinjaye. Wani sa'in shi malamin nan sai ya ce eh, abin ai ko ne ko bari mu taba ƙarshen. Sunan salihi tiyarat al-fiqhiyya li Imam al-Munziri fi yake ta damun mu na mas'ala, sai a ciki muka ga mas'ala idan ana ta kawo ta, an gane? A zo a ce mace gata da ciki ko nawaye nasa ne, yanzu ya za a yi, zai iya aurenta ko a bari sai ta haife sannan ya aure ta? To duk akwai fatawar a ciki. In na fada an gane. In ga ma me ya ce, ya ce zai iya aurenta, kawai a zabga ma ita kawai ya tafi ya je aure ta. Kuma ya fi sauƙi din a da wannan fatawar ta tafi mala. Ina fata an gane, ta fi masala, ta fi daidai mala, an gane ko? Eh, ka duba a cikin babin idda za a ga akwai wannan fatawar wanda an daɗe muna ta neman ta, ina za mu samu wannan fatawar, an gane? To duk abin da aka ce ga abin da wani malami ya tafi akai, ko ya fi a ce abin da kai za ka yi ijtihadin sa ka kawo, balantana zai gaya ma hujjojinsa da yawa da yadda magabata ne suka tafi akai, sahabbai da shauransu, ana ganewa? Duk sai ya kawo ma littafin, yana da kyau ka same shi. To ga abin da malam ya ce, abin da aka tattauna, annama zahaba ilaihi jumhuru, ku ji da kyau. Abin da magabata suka tafi, in an ce jumhuru mafi yawan malamai suka tafi akai, to ai shi zaka ɗauka ko? Min annal imama, ga abin da suka tafi akai, cewa suka yi liman ya jima'u ya hada bainat tasmi'i wa tahmidi. To kun ji kai, wannan shine jumhurin malamai, kun ji ya ku limamai, shine jumhurin malamai. In an ce jumhur, mafi yawan sabon annabi da tabi'ai, an gane, kuma shi ake rinjaya. Karka ɗau fatawar mutum ɗaya, tafi mafi yawa, an gane? Allah ma yana tare da mafi yawa. Mafi yawan malamai sun tafi akan liman zai hada tsakanin tasami'i da tahmidi. Ma ma'anar hadawa tsakanin tasami'i da hamidi shine yadda annabi yake, in ya dago zai ce sami Allahu liman hamida liman, in ya miƙe ya tsaya kyam ya ce rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. An gano wannan fatawar? Ya ce wa annal ma'amuma, aji abin da jumhurin malamai suka taba kai, mamu, an gane, su kuma yuhammidu, shi zai ce rabbana lakal hamdu. To ko a nan abin da Imam Tirmidhi ya faɗa, ai uku sun tafi akan wannan fatawar, ko biyu ne suka tafi akan fatawar waccan, shine wa Imam Shafi'i da Ishaqu. To ai kaga uku ma ko ai tafi biyu, ko ba ka ba ne? Ina fata an gane. Ko a nan ma in ka lura, ai can ya ce mana uku ko, nan kuma ya kawo mana misali ayimma din, ko in ce ayimma din ma ƙwaya ɗaya ne a nan. Idan ka ce ai ayimma ɗin nan namu guda huɗu, Imam Malik ko Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ko, sun tafi akan, an gane, annal imama yajma'u bayna at-tasmi'i wa tahmidi wa annal ma'muma yuhammidu. An gane, Imamu Shafi'i ne kadai kenan, sai kuma shauran wasu malaman. Dan Allah kuna ganewa? To ai to can ɓangaren jumhuri kenan, an gane, mafi yawan malamai sun ce liman ya hada An gane, baina tasmi'i wa tahmidi. Dan Allah kun gane? Shi kuma mamu yayi me? An gane, yuhammidu, tahmidi zai yana dagowa, ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba, sai dai ce rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, fakat kawai. Yace huwal mazhabur rajihu. Wannan ce mazhaba da tafirin jayi, ita ce mazhaba ta tafirin jayi. Yace amalan, aiki, bima sahha, saboda aiwatar da abin da ya tabbata ya inganta an rasulillahi, daga annabi. Fa innahu kana yusalli imaman, domin shi annabi kullun liman ne, kullun shi am liman yake, kuma ga annabi yana yi. Wa yaqulu, kuma aka ji annabi yana cewa sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu. To kaga shine wannan abin da jamhuri suka tafi akai. Wa qala, kuma annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Fasabata, sai ya tabbata, annal imama, kaga liman, ya jama'u bainahuma, zai hada tsakaninsu. To bayin kila idan ka ce fa, to ai hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli ai ya tattare mamu ai har yau, ko ba haka ba ne? Wataƙila zaka iya marmaza kai wannan tambayar. Malam ya ce kamar tadalla bihi man qala, kamar yadda wanda ya ce annabi zai hada ai da wannan hadisin ka hujja. Yanzu ma ba cewa kai annabi saboda ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli ba, ya ce to a shi ma wancan zai ce to ai ni ma haka. Ujiba, ya ce to ga amsa. Yace bi annahu qawluhu, faɗin annabi da ya ce wa iza qala, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu faqulu liqira'a, da karatu ijma'an, ba an ce shiru ba, ko ba haka ba ne? To in ka ce to ai sallu kamar ra'aytumuni usalli yana nan a nan wajen, me yasa annabi idan yana sallah sabai ba sa bin sa karatu na bayyane, har ma hana sai yi ko? Kuma ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. To mana ya ce kunna yawman nusalli wara annabi, wata rana muna sallah a bayan annabi, falamma rafa'a ra'sahu min rak'ati, lokacin da ya dago kansa daga ruku'u, qala, sai annabi ya ce juli aqarra zalika ar-rajul tasmihi. Anan ya tabbata mashru'in mamu ya ce zai tasmihi, gaskiya ba shar'anta ba. Fatabayyana, anan sai ya bayyana bi hadha, da wannan batu, annal murad bi qawlihi, ashe abin da annabi yake nufi da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, al imama, liman ake nufi, wal munfarida, da in kana yin kai kadai, idan kana yin kai kadai ka rinka yin yadda annabi yake, amma wala yashmalul ma'muma, ba zai ɗauki mamu gaba ɗaya ba, tunda akwai gurare da muka gani banda mamu a nan wajen. An gane wannan abin za ka yi irin yadda annabi yake, amma wani abin ban da shi, kamar a karatu sallah ta bayyane, ko ba haka ba ne? Mamu liman ba zai rinka yin karatu na bayyane ba, kai mamu ka rinka yi. Kamar a wajen tasmi'i ɗin nan da tahmidi, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, kai sai ka ce rabbana lakal hamdu. Ana ganewa? Wa ammal munfaridu, amma idan mutum shi kadai ne, ai wannan babu saɓani, an yi jama'a bainahuma ko? In kai kadai ne hadawa za kai, ka ce sami Allahu liman hamidahu kuma rabbana lakal hamdu. Wa qad taqaddama, wannan bayani ya gabata ma cewa ijma'i ne, an yi ijma'i ma tsakanin malamai. Ibn Abdul Barri da Imam Tahawi sun faɗa haka. Yace wal hasil ne, kai magana a dungule, annan rajiha, abin da ya furin jaye, ni ma shi Muhammad wato al-Ethiopi ya ce ni ma ga zabi na, ya ce gaskiya abin da ya furin jaye an yi jama'a limamu, liman ya hada, wal munfaridu, mai sallah shi kadai shi ma ya hada, baina tasami'i wa tahmidi, tsakanin tasami'i da tahmidi, wa yaktafil ma'mumu, shi ko mamu sai ya wadatu bit tahmidi, da tahmidi, wallahu ta'ala a'lam. Wannan bayani ne mai kyau, gaskiyar magana. Jama'a ana ganewa da kyau ko? Eh, wannan bayani malam mai kyau ne, an gane wannan bayani, ni ban taba ganin wanda.